Ba wani abu ne waƙa ba, illa karanta haruffan rayuwa da idon da ba na al'ada ba. Idan muka ce waƙa, muna nufin wato yin fashin baƙi game da rayuwar da muke a ciki a yanzu, amma da salo wanda yake ba na al'ada ba, ta sigar da za mu bayyanar da rayuwa ta zamo mafi kyau daga abin da muke a kai a yanzu. Shi yasa muke da abin da ake kira alkhayal, wato hasashe. To amma da yawa mutane suna kuskurewa. Idan an ce waƙa, ba ta ginuwa a kan hasashe kawai. Bi ma'ana ka hasaso wani abu wanda babu shi, ko kuma wani abu wanda ba zai yiwu ba, ko wani abu wanda ba a sanya yake ba. Dole waƙa tana da alaƙa ne da abin da muka sani, da abin da muke rayuwa a kai, da kuma abin da in mun yi bayaninsa za a fahimta. To amma muna bin hanya wacce take mafi kyau, wacce za ta bayyana abin da muke nufi, ko kuma ta bayyana halin da muke ciki na rayuwa a hanyar da take mafi ƙayi, hanyar da wato take mafi kyau daga wacce al'umma suka saba da ita. Da haka shi khayal kamar bishiya ce. Bishiya a kodayaushe tana buƙatar ƙasa wacce za ta ginu a jiki, wacce za a dasa ta, ta sanya saiyoyinta da jijiyoyinta, ta zauna, sannan ta fara girma, daga bisani kuma ta samu furu', wato ta rassa, sai ta yaɗu. To haka waƙa take, tana buƙatar ardul waqi', wato ɗabi'a kenan, da bi'a, at-tabi'a wal bi'a. Lallai waƙa tana da buƙatar su kafin rassan khayal nata wato su ɗau tsayi wanda ba a san iyakarsu ba. Da haka a matsayinka na mawaki, ana da buƙatar ka dinga jaddada alaƙarka da ɗabi'a a koda yaushe. Ruwa shine uba ga ɗabi'a. Makaranta ce wacce take ba da karatuttuka da yawa, wato hanya ce ta karɓar saƙonni daban-daban. A matsayinka na marubuci, yana da kyau ka rinƙa jaddada alaƙarka da ruwa a koda yaushe domin samun sababbin saƙonni daga duniyar khayali. Idan ka kalli ruwa, tafiyar shi da kalarsa da sautinsa da abin da yake kewaye da shi da abin da yake cikin shi da wanda yake hawa kansa, za ka ga wato wata duniya wacce inda baka zo gare ta ba, lallai tunaninka zai iya kai ka zuwa gare ta. A koda yaushe muna hasaso duniyar mu a matsayin abin da yake mafi kyau daga abin da muke rayuwa a cikin shi. Alaƙar mawaƙi da ruwa bata gaza alaƙarsa kan wazani ba. Kamar yadda muka sani, muna da al-buhur ash-shi'riyya wanda muke rubutu a kansu. Alaƙar mu da ruwa wacce take alaƙa wato ta hissi, alaƙa ta jiki, bi ma'ana ka zo zuwa gare shi, ko baka shiga ba, ka koma gefe ka tsaya, alaƙa ce wacce tafi muhimmanci kan alaƙoƙin da muke da su da al-buhur ash-shi'riyya wanda turaf na Larabci ya gudana a kai. Misali, muna da al-bahrul kamil ko bahrul kamil, bahru ar-rajaz, bahrul basit, gaba ɗaya dai buhur gaba ɗaya wanda za mu iya haɗe su cikin faɗin mawaƙi: طويل يمد البسط بالوفر كامل ويهزج أرجازا ويرمل مسرعا فسرح خفيفا ضارعا تقتضب لنا من اجتث من قرب ليدرك مطمعا. Wato idan ka lissafa za ka samu buhur shari'a, al-buhur ash-shari'a guda 16 wanda ake kiransu da al-buhur al-khaliliyya. Alakan mu da ruwa na hissi yafi akan alakan mu da shi a rubuce, wato alaka ta wazani. Akwai alaka ƙwarai tsakanin, ko na ce kamanceceniya tsakanin mai su da kuma mawaki. Ina faɗa a wasu baituka na, ina cewa: Shabihani mashhudan kanat ladayhima ahabilu saydin lilladhina ta'ashshaqu ala al-bahri sara ذاك من موجانه ينجى وهذا في قوافيه يغرق.